Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi Network. Yau muna tare da Malam Idris Aqilu. Malam Idris, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, barka da shigowa.
Ya sannu.
To, bari mu je a gurguje, mun yi program kwanaki, an gama mutane October Sidra za ta kai wani mataki. So bari mu tafi kai tsaye, yanzu a wani mataki yake a matsayin hali na Sidra?
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So a matakin da ake yanzu a Sidra, kamar yadda muka sani, an yi AMA da shi Muhammad Aljaferi ranar 7 ga watan Oktoba, wanda aka yi mai tambayoyi dangane da abin da ya shafi project ɗin gaba ɗaya da kuma batun mainnet, kuma duk ya bi ya amsa tambayoyi. Duk da akwai tambayoyin da aka so a yi dai, amma dai muhimman tambayoyin da ake so a samu amsansu duk ya riga ya ba da amsansu. So da farko an fara mai tambaya akan wannan idea ne da ake cikewa, wanda ake cewa za a ba da bashi. Shin akan cewa wannan idean duk wanda ya cike zai samu wannan kuɗin ko kuwa? Sai ce a'a, ba duk wanda ya cike ne zai samu wannan kuɗin na idea ba. Saboda shi idea project ne wanda kai ka ƙirƙira ko kuma wani business da kake da experience a kai. So ya ce za su zo, akwai smart contract da za a ƙirƙira wanda za ta ringa tantance project. So duk project ɗin da ya tsallake wannan tantancewan, so su ne za a ba wannan bashi na dala 10,000 nan, mutum ya je ya gina project ɗin shi. Sannan aka mai tambaya akan nawa ne total supply na shi Sidra. Ya ce Sidra bai da total supply, unlimited supply yake da shi, wanda kuma mun sani ba wai shi akan shi bane farau. Akwai project da dama a kasuwan crypto wanda ba su da adadi na total supply.
Kamar misali?
Yauwa, akwai Ethereum, sannan akwai stable coins wanda ita ce babban stable coins a kasuwan crypto, USDT. Ita ma ba ta da adadin total supply. A yaushe total supply ɗinta zai ƙaru. Sannan kuma an mai tambaya akan cewa shin yaushe za a gama mining. Ya tabbatar da cewa mining ba za a daina mining ba har illa masha Allah.
Masha Allah.
Eh, saboda ya ce idan aka daina mining, ecosystem ɗin gaba ɗaya zai tsaya. Saboda mining ɗin da muke yi ana muna validating na transaction ne na kan blockchain ɗin. So kuma kamar yadda muka sani, a blockchain kala-kala ne. Akwai wanda kamar irin blockchain na Bitcoin, wanda shi node ne suke wannan validating na transaction, wanda ake yin shi a tsarin wannan mining na kwamfuta, wanda wa'innan wanda suke mining ɗin ne su ne suke validating na wannan transaction da ake akan blockchain na Bitcoin. So shi ma wannan blockchain ɗin su, wannan mining ɗin da muke yi, duk in kai mining ɗaya to ka yi validating transaction na wani ne da ya yi mining kafin kai. So idan mutum misali yanzu ka danna mining, ka riga ni danna mining, so kai da ka riga ni danna mining, idan na zo ne mining bayan kai, to ina validating na transaction ɗin da ka yi ne. Kowane transaction mutum a 21 ne suke validating na wannan transaction ɗin. So shi yasa mining ɗin ba zai tsaya ba.
Tsaya ba.
Sannan kuma ya yi batu akan an tambaye shi akan lockup. Ka san kamar yadda muka sani, da yawa mining da aka yi a baya irin su Remitano, su Satoshi, an yi masu lockup, za a ce za a baka wani percentage, ragowan za a ringa sakan maka shi a hankali.
Sai wani lokaci,
So shi ya tabbatar da babu ba wani lockup da za a yi a cikin shi, saboda abu ne da aka ƙirƙire shi akan tsarin musulunci. Saboda ya ce wannan mining ɗin da kowa yake, duk sanda ka danna mining, kana mining ɗin guda 10 ne. Aiki suka bamu, muna mining guda 10, a cikin guda 10 nan guda takwas nasu ne.
Biyu ne
So biyu ne shine namu. To wannan ya ce ba wanda za a yi ma lockup na abun nan ɗin shi. Sannan kuma ma batun holding, a kamar wancan karan mun faɗa, inda ya ce in ma ka riƙe wannan coins ɗin ba zai ma arziki ba, saboda shi ba an ƙirƙire shi ba ne domin kai holding ɗin shi. Sai ya ce idan ma kai holding ɗin shi ya kai shekara, za a ringa cire 2.5% a ciki. So kaga maimakon kai holding ka samu riba, so asara ma za ka yi in ka ce za ka riƙe shi tsawon wani lokaci.
Gara
Sannan kuma an mai magana a kan batun launching, a kan batun mainnet kai.
Wanda kamar yadda muka sani, an tsara shi tun lokacin da aka fara mining ɗin shi, sun faɗa cewa a October za a tafi mainnet. So kuma dama wancan karan na faɗa, shi in aka ce abu mainnet, ba wai ana nufin wai wannan mainnet ana tafiya mainnet zai shiga kasuwa ba. Shi dai batun mainnet, in aka tafi mainnet, ma'anan mainnet shine main network, zai hau kan ainihin blockchain ɗin shi ne ya fara aiki. So batun shiga kasuwa kuma, so daga mainnet ɗin sai shiga kasuwa, saboda in aka ce mainnet ɗin, mun sani cewa coins na tafiya mainnet, ba abin da ya rage illa ya shiga kasuwa. So shi yasa duk sanda aka ce coins zai tafi mainnet, kowa yana kawo cewa coins ɗin zai shiga kasuwa ne. So kuma yanzu batun mainnet, kamar yadda da yawa mutane suka duba application ɗinsu, akwai abin da za su ga a Explorer Alpha ɗin nan. So wannan shine blockchain na shi Sidra, wanda a yanzu haka in ka shiga ciki zaka ga irin transaction da aka fara yi, wanda duk da dai ba users bane suke wannan transaction ɗin. Su daga can core team ɗin ne a wanda aka fara transaction. In ka shiga Explorer na blockchain ɗin, duk za ga wannan da adadin transaction da aka yi da kuma blocks wayanda aka yi validating akan blockchain ɗin. Sannan kuma an mai tambaya akan KYC. So batun KYC, ba za a daina ba, wani lokaci da aka ware da za a ce idan baka yi KYC ba shikenan abin da ka tara ka yi asarar shi. Sai dai kawai idan baka yi KYC ba yanzu har wannan coins ɗin ya shiga kasuwa, so baka daga cikin waɗanda za su iya sai da coins ɗinsu har sai ka yi KYC. Sannan bayan wannan KYC da muka yi na farko, akwai KYC kala biyu da za a ƙara yi A nan gaba akwai wanda ya kira shi da dowry KYC ne, sannan kuma akwai P2P KYC.
nan gaba.
Shi wannan na farko yanzu akwai live video da kowa zai yi, za ka riƙe wayanka, za ka yi recording ɗin kanka, wani ɗan bidiyo ne haka wanda sai dai ya fito za mu ga yadda abin zai kasance. Sannan bayan wannan akwai kuma mataki na gaba wanda shine P2P KYC. Kamar yanzu kana da shi, ina da shi, za ka zo wurina, zan kunna QR code ɗina, kai kuma sai ka haska QR code ɗina da kyamara. Za mu yi wani transaction ne a dai yanda ya faɗa abin. So haka shi P2P KYC zai kasance, wanda ya tabbatar da ana yin wannan, so nan take kai zaka iya hawa kan blockchain ɗin kuma ka iya sai da coins ɗinka da ka tara. Sannan kuma ya ce duk wanda suke da referral, ba za a saki abin da ka samu da referral ɗinka ba har sai su ma referral ɗin sun zo sun yi KYC. Yauwa, sannan kuma ya ce tsofaffin members wanda ba su yi KYC ba, za a ba su wata 6 domin su kammala KYC. So har wani mai tambaya cin cewa to ka ce za a ba waɗanda suke mining wata 6, wanda bai KYC ya ba ya yi KYC, to kuma ka zo kuma ka ce mining ba zai tsaya ba, to ina kuma ga mutanen da za su shigo daga baya, tunda mining ba zai tsaya ba? Sai ce eh, ai yanzu ana kan testnet network ne na shi Sidran, ba ainihin blockchain din ba ne. So da zaran an hau kan mainnet, duk wanda za su yi mining za su zo za su hau akan tsari ne na ainihin blockchain din. So kaga su ba sa buƙatan wannan wata 6n da za a ba su. So wannan dai kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattambaye shi ya ba da amsa kenan. Yawwa, sannan kuma akwai batun farashi, akan farashi yadda shi Sidran farashin shi zai fito. Ya ce batun farashi har yanzu ba a yanke wa Sidra farashi ba, kuma ya faɗi strategy da za a ba a fitar ma Sidra da farashi, wanda kuma wannan bayanin da ya yi har yanzu an dai ɗan fahimci wani abu daga ciki, wanda shi ma da yake bayanin ya fahimci cewa mutane da yawa ba su gane bayanin ba, har wanda ya ce akwai wata takarda da za a zo a yi publishing ɗinta a sidra.com, wanda yanzu haka yana under development wurin, ba a riga an buɗe shi ba, zai sa a nan. So kowa zai ji, zai karanta wannan takardan, zai fahimci farashin da Sidra zai fito da shi. Yanda suka fitar da tsarin farashin, ya ce za a yi amfani da abin da ake ce ma Global Wages Index ne. Ma'ana za a ɗauki kowane minimum wage na kowace ƙasa. Kamar nan Najeriya a ɗauko, na America a ɗauko, duk dai ƙasashen da suke mining ɗin, sai a duba tsaka-tsakiya na wannan minimum wage ɗin. Ba za a ɗauki misali a ƙasar da albashin ta ya fi ƙaranci ba, ba za a ɗauki kuma wanda ya yi sama sosai ba. Za a ɗauki wanda yake tsaka-tsakiya ne, so da shi za a amfani a fitarwa Sidra da farashi. So kuma wanda ya ce da zaran an tafi mainnet ma, Kowane farashi Sidra zai fito da shi, kowa zai ga farashi akan dashboard ɗin shi. So wannan shine dai kaɗan daga cikin bayanai da shi a Muhammad Aljaferin ya faɗa ranar Asabar da ta wuce akan wannan project na Sidra. An mai tambayoyi da yawa, sannan kuma ya faɗa cewa shi wannan coins ɗin ba za a yi backing ɗin shi da komai ba, wanda da a white paper har yanzu in ka karanta za a ga cewa za a yi backing ɗin shi da gold da kuma silver. So wannan ya ce shi wannan maganan don wani ne ya mai tambaya, saboda shi ya ce wannan Sidran za a yi backing ɗin shi ne da community effort.
Eh, dama haka muka faɗa.
Yawwa, da community effort za a yi backing ɗin wannan coin ɗin. So sai wani ya mai tambaya ya ce to ai ya gani a roadmap na project ɗin cewa za a yi backing ɗin shi da gold da kuma silver. Sai ya ce ba wannan Sidran ba ne, akwai coins guda biyu daga baya da za a ƙirƙira. Ɗaya za a yi backing ɗin shi da gold, ɗaya kuma za a yi backing ɗin shi da wannan silver.
Kuma ya faɗi sunayen su koko?
A bai faɗi su, ai ba riga ba ma a riga an yi su ba. Yanzu ana kan Sidra ne ce, amma wannan coins ɗin da muke mining yanzu shi za a yi backing ɗin shi ne da community effort. Ma'ana shi wannan mining ɗin da muke kamar aiki ne muke ana biyan mu. So kamar aiki ne muke masu, so su kuma za su biya mu da wannan coins ɗin, wanda in aka biya mu da wannan coins ɗin, shi kuma akwai abin da suka yi kira da oracle, inda za ka je ka iya canza shi wannan coins ɗin ya koma kan kowane kuɗi da kake so a duniya. Sannan kuma aka yi mai tambaya akan batun utility na shi wannan coins ɗin na Sidra. Ya ce akwai utilities da yawa, saboda yanzu wannan shiga kasuwar ma da zai yi, akwai zai shiga da utilities guda 18. Farkon farawa da guda 18 zai shiga. Sannan kuma ya ce nan da 2029, shekara 5 kenan, akwai project guda 10,000 da ake so su hau kan blockchain ɗin. Duka utilities ne na Sidra. Sannan kuma akwai hackathon irin na Pi Network, wanda kasuwa ne za a ƙirƙira a kan shi wannan blockchain ɗin, wanda shi ma ya ce nan ba da jimawa ba za ta hau kan blockchain ɗin, za a fara hada-hada da ita. So a taƙaice dai Sidra
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College, aha, kaji da daddiyar makaranta, da daddiyar makaranta da ta samo asali ta kafi digirgir ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshaƙiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshaƙiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro, ana gayyata ku kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙiyar gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki, za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya a koma lafiya.